Malam, mai wannan tambaya ke cewa mu ne a gidanmu yayanmu ya kawo yarinyar da zai aura ga sallah, sai matar ƙanin babanmu ta bata kyautar kuɗi, to sai ya kasance Allah bai ƙaddari auren ya tabbata ba. Shine ita matar ƙanin babanmu sai take cewa bata yafe mata wannan kuɗin da ta bata ba. To ya matsayin wannan kyautar?
Bai kamata ce bata yafe ba. A wannan bai cikin kayan aure, kyauta aka bata, kar ta yi karanta mana. Ta zo ta bata kyauta, mafi yawa ka bincika kyautar kila ba wani abu mai yawa ba ne, kuma ta ce bata yafe ba. Irin wannan abu ba a ladarci mai da shi ba. Kayan da aka kai na aure waɗanda aka zo aka ce ga su an kawo an ansa su ake abin nan. Amma ke mace ce, ana magana aure, an zo a gaida ke, ita kuma ta yafe kuɗin ta da ta shiga keke napep, in keke napep ta shiga, in kuma da mota ta zo kuɗin manta da ta zo wajen ki fa, kuɗin kaza fa, kiga ita ma tana da nata haƙƙi yayi. Don haka kakki ce baki yafe ba, ba daidai ba ne. Wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya ke cewa don Allah malam, menene tabbacin lokacin shan ruwa? Idan rana ta faɗi ya halatta mutum ya sha ruwa ko kuma sai ya jira kiran sallar magariba?
Asali shine in rana ta faɗi, Annabi sassan ya ce in rana ta tafi daga nan to wa qad aftara sa'imu, mai azumi ya sha ruwa. To amma abinda ake gudu, kamar yadda nake ta faɗi ni ko da yaushe ban ɗunguza mutane game da rebellion, kowa ya ɗauki doka ga hannu ne, kowa ya kaza. Mafi yawa ladannai ake jin suna kira. To mafi yawa in ka bari ladan ya yi kira to ba za ka yi kuskure ba. Amma kana iya cewa ina ganin kamar ta yi ba ta yi ba, sai kawai ka sha ruwa kuma ya kasance ba haka ba ne. Amma ka bari ladan ya kira, mafi yawa yana kira ne gaban jama'a, baya kuskure wajen kira, mafi yawa kenan. Amma wannan baya nuna baya halatta ka sha abinka, amma mafi yawa abin da aka yi cikin jama'a an fi samun nasara. Inna ma ya'kulu dhi'bu min al-ghanami al-qasiya, wanda ya ja gefe, juya da shugabanci da jagoranci yake baya da kyawu, to ya fi kyawu bisa ga babu shi. Ka ce kawai kai ne shugaban kanka, kai ne kaza kaza kaza, yanzu kowa kaza kaza, kai kaga kaza, to ba haka ya dace ba. Abin da nake baka shawara, ka dinga bari sai an kira, saboda ladannai sun fi ka sanin lokaci, ko kuma sai ka bi irin wannan kalandar da ake zuwa da ita ake faɗin lokaci, timetable, wanda cewa lokaci kaza kaza, lokaci kaza kaza, wanda masana suka aza, mafi yawa ya fi. Amma duk in baka bi wannan ba, ka yi amfani da ilimin kanka, kuma ka san hakan ne, ka san lokacin rana ka faɗuwa, yana halarta ka sha. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai wannan tambaya ke cewa malam, menene hukuncin wanda ke bin liman bayan ya san limamin yana waige-waige cikin sallah?
Hukunci ne shine mai wa'azi, ya ce ma liman, liman baya halatta a yi wage-wage cikin sallah, sai ya ja hankali ya mai wa'azi, sai ya kafa mai hujja, ya ce mai Annabi sassa ya ce wala yaltafit kaltifati tha'lab, kada ɗayan ku yayi waye kamar da kyarkeci ke waye. Don haka ya ce mai Annabi ya hana, sai kai mai wa'azi, shine hukunci ne. In ya gyara ka samu lada mai yawa, shine lada ka gyara mai kuma ka gyara sallar duk mutanen da a baya ne. Hakan shi yafi. Ba a waiwaye cikin sallah sai da uzuri. In akwai uzuri waiwaye yana halatta a waiwaya. Lokacin da Sayyidina Abubakar ya ba da sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je sulhu tsakanin wasu kabiloli guda biyu na Bani Sulaim. Yace lokacin kiran lokacin sallah, ya ce mai Bilal ya je inda Abubakar ya ce ya ba da sallah. Aka je inda Sayyidina Abubakar ya fara ba da sallah, yana shiga sallah sai Annabi ya zo, sai mutane suka dinga taɓi, suna ce mai, suna nuna cewa Annabi ya dawo kenan. Wa kana Abubakar rajulan la yaltafitu fi salati faltafata. Sayyidina Abubakar ya kasance mutum ne wanda baya waiwaye cikin sallah, amma da ya ji taɓi ya yawaita, faltafata, sai ya juya, ko da ya waiwaya sai ya ga Annabi ne ya dawo, sai ya ja da baya. Don haka da uzuri ya kama na waiwayawa ya waiwaya. Don haka duk in babu uzuri to baya halatta mutum ya waiwaya cikin sallah. Misalin uzuri, ka aje mashin ɗinka baya, ka kabbata sallah, kasiya ne, sai ka ji an buga kasiya, to yana halatta ka waiwaya ka diba ka gani naka ne ko ba naka ba ne. Kuma babu komai, akwai sallar ka. Diba za kai da kyau, in ka ga naka yana nan, ka rushe kai da kaca, sai ka ci gaba. Dama ba juyawa za ka ba alƙibla baya ba, kawai idon ka ne za ka waiwayawa zuwa baya. Wannan yana halatta. Ka sayo takalminka masu tsada, kila a dashi kai ka saye, sai wani ya hita masallaci, kai baka gamsu ba, kai kuma baka gamsu ba, ka ji irin kukan takalmin ka yasa, yana halatta ka leƙa ka gani naka ne. In ka ga ba naka ba ne, ka ci gaba da sallar ka. Saboda me ba a so a waiwaye cikin sallah? Don a samu tsumani, a samu khushu. In ka ji kukan kasiya ba ka taɓa samun natsuwa cikin sallah haka gama. To ga ka dan waiwaya sai ka samu natsuwa ka cikin sallah, sai ka ci gaba da sallah. Amma in ba irin haka ba, baya halatta kawai mutum ya dinga yana waiwaye yana sallah, yana waiwayawa ne, yana waiwayawa can. Nana Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi ya ce wani zabce ne da shedan ka yi cikin sallar bawa, baya kare sallah in dai ba ka ba alƙibla baya ba, in dai huskar kaɗai ce ta juya, ba gaban ka gaba ɗaya juya ba, baya kare sallah, amma kuma ka rage ladar sallar ka. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke tambaya, malam, menene hukuncin sama mutum ruwa ga azumi, dripping?
Eh, babu laifi a samu mutum ruwa in dai ruwa ne kawai wayanda ba su maganin yunwa. In suna maganin yunwa, ko allura ana wa mai azumi, Abinda ba a azumi, allurar da ke maganin yunwa, ko kuma a sa mai ruwa in suna maganin yunwa. In likitoci tabbata cewa wannan ruwan suna maganin yunwa, to baya halatta a saka. Amma in dai kawai ruwa ne na bai da lafiya, zazzaɓi garai, a sa mai magani ne cikin allurori ne aka yi cikin ruwan, to wannan babu laifi, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke cewa, malam, ina fama da ciwon haure, to akwai maganin da nake amfani da shi, ana haɗa shi ne da gishiri a saka ga haure, to malam, ko zai kawo min matsala ga azumi ko kuma ba komai?
Ba zai kawo ma matsala ga azumi ba in dai ba haɗewa ka yi ba. Ka yi ƙoƙari kakka haɗe, ya kasance ka sa shi nan, domin baki ciki ne, baki ciki ne, baki waje ne. Duk abin da ya shiga cikin baki ba ya kare alwala. Zaka iya kurkure baki ruwa kana alwala, zaka iya asuwaki kana alwala, zaka iya yin brush kana alwala. Duk mun faɗi wannan. Mace za ta iya ɗanɗana ta ji ya ji gishiri ko ya ji suga, tana azumi ta tofe. Zaka ga haƙorinka ya mai in baka haɗe shi ba, baya kare maka azumi. Amma ka san ciwon haƙura yana dalili ne wanda zai saka aji azumi in ka ga dama, domin rashin lafiya ne. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke tambayan cewa, malam, shin ko ya halatta mutum ya shafa wani mai domin gemu ya fito mashi?
Abin da ya kamata mutum ya bakka ne da Allah ya shi akan fidara, akan daidai yadda Allah ya shi, haka ya kamata ya bakka ne. Malaman mazhaba Abu Hanifa suna ba da fatawa cewa wanda ya sa wani abu gemu ne ya cika baya da laifi, amma kada in gemun nashi bai kai kamu ɗaya ba. Duk gemun da bai kai kamu ɗaya ba, to sun ce mutum ya sa wani abu domin gemun ya ƙara yawa babu matsala. Don haka malamai suna cewa babu matsala ko ka saka, amma ka san sakawa ba ta da wani lada. Ba gemun da ka saka wani abu ya fito yake da lada ba, wanda Allah ya fito maka haka ka yadda da yadda Allah ya yi ka. In ya yi ka da gemu da yawa ka yadda, in bai yi ka da shi ba da yawa ka yadda, in ya yi ka shagiri baka da gemu ma ka yadda, dukkanin su halitta Allah ne, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke tambayar cewa, malam, a lokacin da mutum ke roƙon Allah da sunayensa tsalkaka, shin dole ne sai ya kira sunayen da kalmar ya, kamar ya Allahu, ko kuma mutum ya samu ya kira su yadda sunayen suke? Sannan cikin su wane ne a'ala cikin sunayen Allah?
Ya fi ka kira tauƙifi ne da suka zo. Wasu sunayen Allah sun zo da ya, wasu ba zo da ya ba. Misali, rabbana atina fid dunya hasanatan, bai zo ya rabbana atina fid dunya ba, rabbu suna Allah ne, ya zo da rabbana. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, da sauran wanda suka zo babu ya. Wanda suka zo da ya kuma ka sa ya. Idan kuma kai naka addu'an ne za ka yi daban wanda bai tuzgo ba, to kana iya sa ya unnida, domin kira ne kake ga Allah. Sunaye da suka fi dukkanin sunayen Allah mafi kyawo ne. In za a kira, kira da sunayen Allah dukkanin su an kira Allah yana karbawa. Amma akwai wanda ake keɓance ana cewa ana tsammanin ismullahi al'azam yana cikin su, kamar ya Allahu, kamar ya Hayyu, ya Qayyumu. To in mutum ya kira da irin waɗannan, an fi saurin karɓa mai idan Allah ya yi daidai da lokacin ijaba, wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke tambaya game da salatul istikhara da kai yi bayani cewa idan abubuwa guda biyu suka haɗe mai kuma mabambanta, shin zai iya ambaton su duka a istikhara ɗaya, ko kuma kowace buƙata sai na yi ma istikhara?
Kowace buƙata sai kai mata ta istikhara. Abubuwa guda biyu ne. Annabi ya ce bayan ya karanta addu'a sannan ya ambaci buƙata ta, sai ka ambaci buƙatar wannan abu daban ne, wannan aure kake so ka yi, wannan kasuwanci kake so ka yi. Don haka ta aure kai mata daban, ta kasuwanci kai mata daban, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke cewa ko ina iya baiwa mai aikin gwamnati zakatul fitri?
Kwarai da gaske, da zakatul fitri da zakar kuɗi duk ana ba mai aikin gwamnati. Ai shi aka ne da aka ce miskin. Allah cewa innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Fuqara'u shine wanda bai da gaba bai da baya, fakiri bai da gaba bai da baya, kullum sai ya je ya nemo. Miskini shine wanda adda bai isa te, shine mai ansa albashi, wanda ba wani haramun yake karɓa ba, wani albashi ne minimum wage 30,000, yana da mata ɗaya ɗa uku. To kaga ai ya yi kowa ta ka bashi zakka, kowace iri ana bashi, da zakka da sadaka da ake ba almajirai duk ana bashi, kuma in an bashi duk akwai lada. Wani 40,000 ne mata ta biyu, wani 50,000 ne mata ta biyu. Kaga duk wannan da 'ya'ya ba su isa ta yi. Don haka wanda adda bai da abin da ka isa ta dama shi ake ce mai miskini, kamar yadda Allah ya ce amma safinatu fa kanat li masakina, wa jirgin ruwa na miskinai ne. Ɗaya daga cikin fassarar da aka akwai masu fassara cewa miskini shine wanda bai da, fakiri shine wanda adda bai da, duk akwai wannan fassarorin. Amma dai ka san a cikin fassarar shine wanda baya da, ana ce wanda adda baya isa ta, akwai fassarar da ke ce mai miskini. Don haka bashi in yana halatta, wallahu ta'ala alam.
Malam, mai wannan tambaya ke cewa shin malam za a iya ramawa mamaci azumi idan ya mutu ana bin sa?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa alaihi sawmun sama anhu waliyuhu, duk wanda ya mutu ana biya ce azumi, majibinta ne su yi mai su azumci wannan azumin. Amma majibinta ne su ne waɗanda ke gado ne, suna iya rabewa tsakanin su azumta. Sannan sai in ya samu damar rankawa bai ranka ba. Mutum ne an fara azumin watan Ramadana, ko da aka fara bai da lafiya, ko da aka yi azumi 10 ya rasu, ba za a ranka mai ba.
Domin Allah ya ce wanda bai da lahiya fa iddatun min ayyamin ukhra, shi kuma bai samu ayyamin ukhra ba. Don haka shi azumi ma bai wajaba gare shi ba. Amma in azumi ya ƙare yana cewa to zan ranka, zan ranka, na samu dama yau ji kamar in ranka, har ya rasu bai ranka ba bayan ya samu dama, to wannan ake ranka mai. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, wannan ke tambaya, malam, mutum ne ya yi tarawi, ya yi witiri, sai ya koma tashi a cikin dare domin yin wata sallah. Shin malam, idan ya tashi zai koma yin wutiri ne ko wancan na farkon ya wadatar da shi?
Wancan na farko ya wadatar da shi. Wata Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya gama wuturi yakan yi raka'a biyu, ya hai Ibnu Qayyim yake cewa wannan sun koma kamar rawatib ga Annabi, saboda shi wuturin sallar dare, dama an ce wuturi sallar dare duka ana ce mai wuturi. Shi sallar dare ga Annabi ta zan kamar farilla, yadda muke jin sallar azhar da la'asar shi haka yake jin ta, kullum sai yayi, sai ya kasance har ita har nafila ya kai mata bayan ya gama, sai ya raka'a biyu wani lokaci in ya gama. Don haka in kai yi sallah kai yi wuturi ka ji kana son ka ƙara, ya fi kai raka'a biyu sai ka tsawaita su, babu matsala. Wallahu ta'ala alam.
Malam, wannan ke cewa ko ya halatta a saka wata shaida ga kabari?
Eh, ya halatta a saka da wata ce daga kabari. Mun yi karatu a Sunan Abi Dawud da kwana kafin azumi ya zo, mun yi karatun Imam Abu Dawud ya yi babi cikin Kitabul Jana'iz, ya ce wal qabru yu'lam, kabari ana yi mai alama. Ya kawo hadisin lokacin da Uthman bin Maz'un ya rasu, Annabi sai ya ce ma wani mutum ya ɗauko mai duci ya sa alama. Mutumin ya je ya ɗauka dutsen ya kasa. Annabi sassan ya je da kai ne ya kware zira'ai ne masu albarka, ya kware hannuwa ne, ya tallabu dutsen ya kawo ya sa daidai kan Usman bin Maz'un. Sai ya ce li ata'allama qabra akhi wa adfanu ilaihi man mata min ahli. Sai ce domin in gane kabarin dan uwana, domin Uthman bin Maz'un dan uwan Annabi ne na shayarwa, mace ɗaya ta shayar da su. Sai ce kuma domin wanda suka rasu cikin uwana in kawo su ne in binne. Don haka kaga yasa alama da ana ganewa, yana halatta a sa alama ga kabari domin a gane shi. Gini a baya halatta a yi ga kabari, Annabi ya hana. Ɗaukaka kabari ya baya halatta a yi, amma kawo duki a sa wanda ake ganewa yana halatta. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai wannan tambaya na ƙarshe ke cewa malam, ina tambaya ne akan mahaifin da zai sa 'ya'yansa su yi wa matar shi wadda ba ita ta haife su ba, ya sanya su su yi mata hidima fiye da kima.
Su ya sanya su yi mata hidima daidai ne, fiye da kima ba daidai ba ne. Naka fiye da kima inda yana sa su yi kima ya sassauta musu. A inna mata'atu bil ma'ruf, abin da suke iya yi. So amma kai ya kasance wata yin fiye da kima ba geji yake da shi ba, wata yin fiye da kima cikin kan mutane yake kawai. Shi in ya gaji kawai ya ce fiye da kima, ko ya ga baya iyawa ya ce fiye da kima. Don haka dai ku tsaya ku yi mata ladabi kuma ku yi wa mahaifinku ladabi, haka ya fi dacewa. Akwai shi da suka shigo, akwai masu neman addu'a. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala wannan mace macen da ake, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan annobar. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan rashin lafiyar da ake yi. Waɗanda suka rasu Allah ya ji kansu, waɗanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya, waɗanda ke da buƙatu na alheri Allah ka biya musu, waɗanda kuma suke da damuwa Allah ya yaye musu damuwa. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ba mu damana mai albarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.